Ina namijin da baya iya taɓuka komai a yayin da yake kusantar iyali? Namijin da kamar zakara, sakan 2, sakan 1, wani kafin ya shiga ana wasanni sai ya kawo. Wani kuma idan ya yi jima'in farko baya wuce minti 2, ba zai kuma iya samun dama ya yi jima'i na biyu ba. Wani kuma yana iya samun dama ya yi na biyun, amma zai ɗau aƙalla awa 1 ko rabin awa kafin ya samu kuzarin ƙarawa. Dukkan wannan matsaloli ga fa'ida guda ɗaya domin magance su bi iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsala ta saurin kawowa matsala ce ba ƙarama ba ga mazaje waɗanda suke masu aure, domin wannan matsala tana kawo saɓani, rashin fahimta, har rabuwar aure. Wannan matsala tana jawowa mata ta raina mijinta saboda me? Baya iya biya mata buƙata. To insha Allah, in dai matsala ce ta saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko rashin jima'i fiye da sau ɗaya a dare ko samun jinkiri bayan an yi na farko kafin a yi na biyu, wannan fa'ida a yi ƙoƙari a jarabta ta. Abubuwan da za a samu su ne: abu na farko, za a samo garin tafarnuwa, za a samo cokali 2 babba, za a samo garin habbatus sauda cokali 3, za a samo garin citta cokali 2, sannan za a samo garin shammar cokali 2. Dukkaninsu baki ɗaya za a haɗe su, a haɗa a cikin zuma lita guda, a gauraya, a cakuɗa sosai, sai a riƙa shan babban cokali 1 da safe, babban cokali 1 da yamma, babban cokali 1 da daddare, har zuwa lokacin da wannan haɗi zai ƙare bi iznillahi ta'ala. In dai gamsarwa kake buƙata da dogon zango da jima'i fiye da sau ɗaya a dare, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Za a ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma za a zo da godiya da sa albarka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Ga masu jin daɗin shirye-shiryenmu ba su yi subscribe ba, su yi subscribe su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje shirye-shiryenmu irin waɗannan. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko samun magani haɗaɗɗe, zai iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.